Bisa ka'ida ba, da sauran dai labarai da dama. Well, I don't know whether kun gan trending da ke kenan. Ina so mu yi wannan fira first briefly, sai mu shiga cikin issues na trending da muke gani yanzu haka, the way trotro drivers are exploiting people. Ka tashi da sassafe, yadda mutane ke sai bakin hanyar titi, kaga ba wai ba motoci ba, akwai mota, amma don zalunci trotro driver an doki mutane sha zuwa zube a zub da su wani wuri, wa abin da ake kira tot-tot, saboda su samu kuɗi da yawa, shi mutane na wahala. There is a call that gwamnati ya take this matter head on, ya so ya sa kan shi cikin public transportation saboda a yi a maganci wanga matsala. I don't know whether you've seen the situation. Yau the Ghanaian Times sun report wannan story on their front page, inda suke cewa trotro drivers exploit passengers, make tok trips to make more money. Aja.
To, da farko dai na fara da godiya ma Allah Ubangiji, Ubangiji sarki wanda bai tashi wani ya zauna kan kujeran sarautan shi. Muna ma Allah godiya mai yawa. Muna kuma kai yawan salati zuwa ga masoyin shi, masoyinmu, ma'aiki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alfati lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq. Ubangiji mun gode mai da ya hada mu yau daga Baina TV, Baina Trade Connect. Na joye da ku yi shi kwanan gaba.
Na'am.
Muna ma kowa gargaɗin, kana cikin Madina Enclaves, Accra, Ghana duka, abin da kake sayar, don Allah, last year da aka yi nan, waɗanda suka je wai sun sadda kaya, domin su Sheikh Razak duka sun zo sun sai kaya, bai wai shi bai yi niyya ba, amma da ya zo ya sai kaya kamar 1300, which means in ka zo wurin nan ka surprise kanka. Don Allah zo ka sa kanka cikin Baina Trade Connect a sai kayan kan. Kana da wani talla kuma ka kawo a yi maka daga Baina TV. Yanzu ku kawo kayan ku nan a yi muku talla. To, wanga magana dai da baka kawo ba ma, da ni na sakalo shi in kawo. Shi yasa na ji daɗi, domin wai brighten your corner where you are and also let your community be your concern.
Haka nan.
So wanga abun da ke cin tuwo a kwarya mu duka ne. Don ina zuwan ga sauran kadan da turo zan doko mota na samu matsala. Allah ya so ni CEO, deputy CEO, ko kuma ce abin ga executive secretary na Refugee Board, za ta wuce aiki, ta gamu da ni, ta bar aka sauke ni nan ga, sannan ta wuce aiki da Dr. Nasiba kenan Tahir. Allah ya kiyaye ta. In ba ka ba da na sha wahala kamin kaina. To, da safin ga na ga TV3 da sauran TV stations sun gwagwada stations, especially Madina Station, Zongo Junction.
Wuta kenan.
Duba Malam Fari, abu guda da nake neman irin opportunity kan wanga irin dandali in yi maganan shi. Madina muna da matsala sosai na hanyar motar mu. Wai an buɗe muna hanya, but it is still choked. Saboda me? Ka ga nan ganga overhead gana Atomic Junction ga. Ni ban san wani design aka yi mai aka yi wannan roundabout ko roundabout da ke choke, ban taba gani ba.
Da haka wace a yi shi traffic ko a
Ya kamata a same traffic, either traffic saboda ya samu ya move.
Don ba traffic, abin da ya ban yake choke ne.
Ba traffic.
Kowa ya zo yana son ya wuce.
Yana so ya wuce.
So kika ga yana wucewa, to wani na sai wurin yana direct.
Shi dai wannan sai wurin kenan. Amma ka gani akwai traffic, ko da ma yana ba da hanya short short time ne.
Ka san ka zo ka saya ka yi adadi haka tukun ka wuce.
It will flow. It will flow. Amma domin me? Ka gani roundabout nan wanda da shi ya fito Atomic, ya wanda ya fito Hacho na connect to wannan In ka fito gari, ka zo ka bi ƙarƙashin wannan wanga.
A Haka nan ne. Na fito kuma estate.
In ka fito ta cikin Estate, ka zo ka bi cikin wannan I don't know, wurin nan ya kamaci gwamnati ya yi haƙuri saboda Allah ya duba ya yi muna shi kamar Sankara.
Buɗe.
Design Sankaran nan.
A yi guda A yi guda ya wuce kai ko.
Yes, design Sankaran nan ya kamata. Kaga Madina muna need babban flyover.
Mai takaici cikin duka, In ka fito Accra kana zuwa ne da ka zo ka rana ba Ka zo side
Ka wuce, ka wuce. Eh, ko da ka cikin zango.
Ko kuwa ka fito estate da ka zo ka link. Subhanallah.
You see?
Ni sometimes na kauri ina bar motar nan ne shi tafiya in park station na shi tafiya yanzu.
Oh. Ka zo. So ina appeal to the government of the day, road minister, Madina Atomic overhead runabout is not good at all. Something should be done. A yi muna shi kaman yadda Sankara yake nan, and it can be done.
Kuma ba ko yanzu ma ba fans da dai wannan an ya buɗe.
An ya buɗe.
An ya buɗe sha yi shi anyan nan stations na motar nan. An ya buɗe hanya guda biyu. In ka fito Hacu kana zuwa ni da ka Accra ne kawai biyu wannan Ka wuce biyu haka ka wuce na side UPS nan kuma in ka fito in dai da ka side ya sunan shi Rolling Circle shi ka wuce gaba ɗaya ba yanzu za ka zo join
E bi Ka bi cikin ka je ka join. Rolling Circle ne. Ka wuce gaba ɗaya, ba yanzu za ka zo ka bi cikin wangan gasa nan ka je ka wuce ba.
Na'am.
In fact, wannan abu yana damu na kullum, na batun shi kamar in na samu wani opportunity, I will talk about it. Yau na samu opportunity, ga Ubangijin Allah ya sa mu bayyana albarka.
Amin.
Na biyu, which will be my final wanga magana, appeal to the government and the road minister. Kaga Madina muna need flyover.
Zongo.
Flyover da zai fito kamar tun ta Kwashi har abin gaya sunan shi Adenta Barrier, connecting to Dodowa Road.
Flyover.
Flyover.
Fly in flyover mu.
Irin flyover.
A yi shi from wurin har.
Eh to, ai ka san kamar suna yin shi ne short, sha kai wani ko sha tuwasu wasu su bi bisa. Ko kana nake yi because in na duba flyover nan da ke dokan tun ina ne ya zo ya wuce kai East Legon nan, ba ƙaramin flyover ba ne, yana da tsawo sosai, which an yayi domin an ba shi hanya ya bi wasu wurare ne. She ya Kokari nake yi.
Ni dai abinda nake Abinda nake gani dai possible ne as it stands now, ya kamata a identify inda traffic ke da yawa.
Yes, ai musu flyovers wurin.
In ko ba flyover da yi ba, wurin nan a yi amfani da skytrain. Skytrain da dai kamar for instance nan ga mun san in ka fito from Tetteh Quarshie har zuwa Zongo Junction gan marance kai traffic na kai.
To.
Wannan an yayi shi skytrain nan shi ka a dai beat wannan traffic, sai sa wayanda suke amfani da mota, motan ne kai maybe last stop shi yayi wurin shi sauran tafiyan mai shi ya doki train din ya wuce da shi, shi wannan ya beat ya rage traffic na ainihin traffic ya so kasan nan wannan sauran motoci su yi amfani.
Malam Fari, kaga Zongo Junction, abin da ke kashe mu sosai shine ƙananan ƙananan stations kan hanyar nan. Ko ba ka lura ba?
Wannan dai.
Duba, ka gani ta ganga Libya Quarter station nan, su sun gyara wurin su tun dama su sun daɗe wurin nan.
Wasu ma su mai da wurin park lori.
Na gode.
Gaban Sarki Dagadu haka har zuwa Flowers.
To, har zuwa hakan ga duka.
An mai da wurin park.
Park motocin nan sha na move ana kai su can bisa, suna zuwa suna load. Duba, ka gan gaban Faith Community nan, ya kamata an cire stations nan duka wurin.
duka Wurin na.
Duba a side of
So shi New Market wanda ke bayan Neptune.
bayan wanga Neptune na.
She me ake yi da shi?
Na gode.
Wurin ga ƙasa.
Ga kasa.
Yanzu haka ya zama habun yanka yayi.
Na gaya maka.
Da 'yan shaye-shaye kan ga kasa yana je na gwamnati ba she a zuwa yi station bakin hanyar street.
Da yan shaye-shaye da masu Da ya kamata a gyara wurin, a yi station wurin nan.
Yana da ban mamaki.
Ina rokan gwamnati da mun ji kamar
Abin da ya kawo ni ba kasan da gadama ya zo kai inda ake sallah kai inda shi farko Masallacin zango ake sallah kai.
Na, ake sallan nan. Idi.
A yanzu haka an saboda gadama an kewaye kasan, an fence kasan.
Tipper truck station. An killace wurin.
Shi sa station da ke wurin nan duka sun zo kan hanya.
Sun zo bakin hanya.
So ni na wani ba shi kasan nan New Market nan ya ba bar stations nan duka su zo.
Akwai station wurin.
Ko da a maida no a wurin nan ni ban ga amfanin wurin ba.
Na ce maka duba.
Ko da a maida wurin nan duka ko da a maida wurin nan duka lorry station.
Abin da yayi wurin yayi photo. Station.
Stations da suke bakin kan hanyar nan duka.
Kowai tashi shiga wurin nan, eje lorry.
It is one thing da ya kamata maybe MC ya duba ya so a yi wanga.
Yau. Inda ya sunan shi Jato ya ce kasan nan kasan shi ne. Yau gadama na kan wannan ƙasa, shi wai zai da shi station ne. Gwamnati ya duba in dai abin da zai yi nan ya hamfanar da mu cikin Madina, why not?
No.
A bashi hanya yayi wannan station na ya so a kwashi lori a kai wurin nan.
Ya so Because ka duba ta this side The other side, because of station nan, ya rage.
Station nan Ya kawo musu wannan pressure nan ƙasa.
I think it's a good observation.
Duba, Ka gan da bakin marketing nan da MC ga zo bakin marketing na shi, taxis na sai wurin nan suna load, na ga ya clear su duka wurin nan, domin me? Akwai station kusa da su. In ka shiga ka shiga, in ba ka shiga je ka zama gida.
One home match ne o, isa one.
Ka gane ko?
Na.
Isa me yasa bai zuwa da shi cikin Zongo Junction?
Haka ne.
The same thing should be done at the Zongo Junction.
Yeah, I think it's a laudable idea. Ya kamata a duba don Madina da it's chaotic, especially marance da sassafe. Yau ni da sassafe duka ina bin zo wuri nake bin zo. It's terrible. Ya kamata a duba ya so mutane su samu sauƙi. Dan wa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Farko na gaida constituency executives na NPP Ayawaso East regional da national level duka. Sannan da party sympathizers mun da suke gida suke tare da mu da both NDC kuma wayanda yake your politics in baka da opponents, politics ka bai daɗi. Na gaida kowa da ke gida. Issue batun trotro drivers ga is very serious. Kuma ina expect at the end of the day ya kamata government a call on GPRTU kuma those who are involved in this problem ga kamata a ce an prosecute su. Why? Because from Monday ya zama wani abin da in aka ce corruption, all these things ga yana under corruption, because an ce from maybe mu doke shi Nima to Circle, an ce kamar kana biyan 4 cedi, amma from Monday ba lori.
Yana ciki.
In suka ka samu turo-turo kuma da su ka shiga, in dai sun kai ka Circle, shi dai su ce ka kawo 10 cedi.
Haka nan ne.
Which is very bad.
Digangan.
Menene problem na? Ba wai ba shortage of petrol ba ne, balle mu ce ba fuel. So lori ya yi scarce, akwai fuel. Menene problem nan? Before that nan da ya kamata GPRTU su fito muna da official statement kamar from Monday kaza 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 kan ga Ghanaian sun suffer, ko maybe mutanen Accra, don na yance maybe problem ga Accra kawai, don report nan ban gan other regions ba. Accra is very bad. Ranar Monday na shigo gida na gan diyana, diyan yaya na guda cikin ɗaki. Na ce, "Ah, baka zuwa school?" Wai bai sa ya yi shiri ya te Bai samu lori ya te school ba.
Wayo. Wayo.
How? Yanzu akan ganga innocent people ake me ake ya sunan shi.
Yeah, yaro da ya kamace ya je school. In fact, ba shi kawai ba, akwai su dewa da especially yan SSS nga. Maybe mai shi day student ne, ya tashi yana for instance maybe Madina, yana zuwa school Dodowa, ya tashi da sassafe da shi school, ba lori, ya kai wani lokaci ya ara buga ƙarfe 9, ai shi ne bar zuwa school ya koma gida. So yana affect mutane da yawa, abu ne da ya kamace a tashi.
Kaga so abin Da ke happen ga kuma ya kamata government kuma it take wani mitigation, ya sunan shi, policy kan batun lamarin turo-turo mun ga. Ya kamata muna da even though akwai, amma they are not enough government buses. They are not. In ka duba Dr. Mahamudu Bawumia 2024, yana da waɗansu policies, ko in ce visions for Ghanaians, 140 visions. Out of this vision, vision number 134 ya kawo wannan issue batun public transportation.
Transportation now.
30 to 40%. Yau in ka duba Ghanaians, almost 70% da ba su da lori duka suna rely on public, ya suna, transportation, trotro, taxi, okada. Ya za a yi government kuma i help waɗannan mutane? Ya ce shi 30% to 40% or out of these people ga shi ya government ya provide electrical, ya sunan shi, buses.
Like the ones we
Ya provide more to at least 40%. Kuma government ga da ya zo dai na ga gan waɗansu buses nan, ko da safin ga da nake siya Atomic ga, na gan wani guda ya zo ya wuce. Ya kamata a sai da su zo more.
Da yawa,
Kaga inda irin basi muna da public transportation wanda yake na government, irin wanga issue ganga kayan turo-turo suka ki su doke ka, akwai government, ya sunan shi, transport da zai zo ya doke ka. Kuma ka gan price na ma is less, don wanga for government ne. In dai maybe from nan ga to Circle 3 cedi ne, na government ya yi 2 cedi ko 1 cedi 50 pesewas. Kagan kamar hardship mutanen nan an yi an bari ya yi ya zo Sannan batun yadda babba yaya na take magana batun traffic, ina gan similar issue mu kuma mutanen Nima muke face.
Ya zo ƙasa gaskiya. kuke Face.
Yau ka gan kan
Na Nima ma ya west.
Ka gan kan titi ya zama station.
Na ce maka wani rana market day Nima, ba su abin da ya kama ni ba, na je na ce dan bi cikin market.
Ka frustrate.
Da ni New Town.
Ka frustrate.
Hey.
Ka gan sometimes ma in ka je wani wuri aka zo Nima, samun lorin ka shi ne ka roki trotro pieces pieces, samun lorin ka, taxi ya ce ma bai zuwa ko ya kira ma waɗansu price.
Haka
So ya kamata government su duba ya sunan shi waɗannan abubuwa kan batun public transportation. Sannan yan GPRTU, ya kamata Ministry of ya sunan shi Transport su call on them, su zauna da su, menene issue nan, ya da ya solve wannan issue nan.
Kamar ni na ga, are we not pampering them? Muna pamper su too much. A ce wani hukuma, wani kungi, su ƙungiya ma ne ba hukuma ba, she a doki wannan power a sa hannunsu, su da su determine in an rage kuɗin fuel, a rage kuɗin mota, yanda ya kamaci drivers su conduct kansu kan anyan titi da aka doki taxpayers' money aka gina.
Aka gina.
I don't really get it.
Aga all entails cikin democracy nan kenan.
I mean,
Kaga me shi ya ce ma yana da shi kuma freedom.
No, but you have the freedom of association, but you don't have the freedom to determine. I mean, all other things being equal, to determine how much I pay idan ya zo wurin transportation.
To kaga wurin na
Shouldn't we have any mechanism da doki ana check wannan abu kan su exploit mutane?
Wurin price regulation.
Na'am.
Kaga wurin batun price regulation ya kamata a samu institution da ke wannan abu.
Na'am.
Kaga yan trotro suna da wani issue guda wanda yake suna exploit mutane sosai. An ya petrol an rage, amma su pricing, lorry prices ba su rage ba. Kaga at the moment aka ce an kara petrol, Sauri sauri shi su wannan nan duka ya kamata a samu wani regulatory, ya sunan shi,
Kara no. Da ke okay, kuna ku in an kara no kuna karawa, ya kamace a samu another parallel body da shi kuma in an rage no a make sure kamar su rage.
a put Pressure kansu su rage. Kaga
Is that not the work of the transport ministry?
Ministry, maybe, I don't know in dai suna da shi ko ba. In dai suna da shi, ya kamata su enforce shi. In kuma ba su da shi ne kuma, this time around yanda issues batun trotro ke gunga, ya kamata su use wannan opportunity form shi.
Because it's terrible. Na doki mota tun gida, First station da nake gani shine Old Ashongman Station. Kaje wurin queue nan dogo, ka ce election da zuwa yi vote.
Da
In ka fita wurin da ka kai Abuba, the same thing. In ka fita Abuba da ka kai Madina, the same thing. So it's like everywhere in the capital.
Capital.
And ina magana ga kuma duka waɗanga mutane ko sun tashi da sassafe 4:30, 5:30 o, amma me shi up to 6 yana sai kan kafan cikin queue. Yana nema wani ya kai wurin aiki ma, wani irin hankali mai shi dai duke ya aiki da shi.
Duba, Ranar Monday nan da dare na fito, mun fito 37 Hospital, muka zo muka bi roundabout na damu doko anya mu shigo Kawo Kuɗi station. Akwai wani station La Paz wurin nan. Shi ka ga layin nan da dare is very scary. Ba da ya kai layi akan ganga.
Ko ina.
Kamar yadda ka ce, kamar da zuwa yi election ko kamar
Wurin wurin kaje nisa, station gano nan ajiya opposite mu ga. Lokacin da nake dokan truck da shi ciki yaban na ko last da na sai fuel in sa cikin mota na je.
Kamar masu Allah.
Wani lokaci da mota na ke workshop, na yi kamar wani one month na duba, na zo na yi frustrated ni da kaina. Na duba madubi, na ga kamar abin nan na frustrate na. Duba, kai ka je ka saya station nan, kai ka je ka saya around 7, ka saya 2 hours tukunan ka samu mota.
Ba
Kuma motocin na an park suna sassaye, sai su ce maka ba su zuwa.
Kuma kaga yanzu abin da suke yi nan, su kuma suna da leaders su. Leaders na fi a call on. In aka ba su pressure, don yanzu yanda abin ne yake na is beyond an pampan kamar yadda ka faɗi, too much. Aka ba su pressure to an extent aka prosecute waɗansu cikin su, sun yi wayo na.
But in the meantime, I think the solution should be government intervention. Push a samu buses. There are hotspots. Madina, La Paz. When you take the N1 and then N4, ko anyan Kumasi na N4, because N1 nan, one thing about the N1 ne, yana bin cikin manya-manyan areas da yawa. Sun ka doki N1 nan kawai from one point to the other, maybe from Tetteh Quarshie har zuwa Kasuwa kaya ka zuba buses kaman 10 wurin. Buses 10 nan su harkan da suke yi kuma a ba su lane guda. Ba da zuba basin kawai ba ne, an ba su, an zuba basin nan, a fita lane guda a ba su su kawai, kowa bai bin kan wannan lane. Kai da ka bi, an sassa polisai vantage point, kai da ka bi wannan lane an kama. Balle yanzu akwai kamera ko ina an gani. From Aburi zuwa Accra, ya doki yan Adenta, ya doki yan Madina, ya doki yan Tetteh Quarshie, ya doki yan ya sunan shi 37, ya doki yan Accra.
Ba yan Dodowa kuma.
Haka ne.
Ka vantage points.
Shi yasa waɗannan abu ya kamace a yi deliberately. Na wallahi an shigo da 300 buses kawai ya so.
Ya so.
Gaskiya ne. Ya kamata government intervention.
At least.
Da yi shi da sassafe da marance, those are the peak hours. Ya so from in between na sha saki a basu, ya so mu gani ko su exploit.
Su exploit.
Because lokacin exploitation nan kenan, da sassafen nan da kuma marance.
Da su Da
Wasu san da sassafe ana saurin zuwa.
Marance ana saurin
Marance kuma ana so a koma.
To bani baka, bani baku abu mai ban dariya guda.
gida.
Da sassafe ba su faye, marance ba su ba su faye.
Suna park ne. Suna park ne.
Suna pie only in the afternoon when it is difficult for them to get passengers.
Wallahi suna park ne. A zo a bargain da su sannan su doki mutane.
Wonim sɛ ɔmo bɛgyina hɔ a, ɔmo twam koraa na wobisa ɔmo sɛ wokɔ he?
Oh, Fiyo no yau sai fiyo su.
Ɔmfiw.
Wallahi ba wai bane, gaskiya ne.
Kuma mu shiga cikin issues mu, NPP internal politics. Magana da bari in fara da kai. Frimpong Boateng, magana da ya da wanga da party ke son su doki kan shi, elections ku da sauran maganganu da ya ƙunshi NPP na.
Ah, Malam Fari, farko dai shi Honorable Professor Kwabena Frimpong Boateng is a member of the NPP har yau until an expelling shi from the party. Kuma muna respecting shi as one of the elite doctors, ba Ghana kawai ba, mun ce Africa. Muna respecting shi kan wannan abubuwan nan duka, ya yi ƙoƙari. Kuma maganan da shi Honorable Frimpong Boateng ne yi, ka san kamar everybody is entitled to his own opinion. Ba reality na ya faɗi ba, opinion shi ya faɗi, opinion shi ya faɗi. Kuma assertion da ya yi nan bai represent the collective reality of the New Patriotic Party. The collective reality of NPP is that our party is not a fake political fraternity. That's the collective reality.
Well, currently, he's talking about the current leadership and their handling of the party.
And I'm also talking about the current leadership. That's the collective reality of our party. Our delegates, our constituency, from polling station executives, constituency executives, regional executives, from the grassroots supporters of the party. Mun continue muna uphold the values of democracy. Kuma our, ya sunan shi, motto, development in freedom. Ba mu yadda kaman gaskiya our leadership is a fake ko suna run a fake political party currently ba. So wannan maganan da ya faɗi nan, opinion shi ya faɗi. Kuma kagan irin issues akan ganga kamar su Professor Frimpong Boateng already suna da wani bitterness with the party. Ka duba kaman da aka zo first year an bashi ministerial position, da muka komo second year an karɓi hannun shi. Wayanda aka babba ministerial position waɗansu for 8 good years, shi 4 years kawai eh aka karɓi hannun shi. All these things nga yana cikin bitterness, ya sunan shi Frimpong Boateng.
Frimpong Boateng.
Isa irin sometimes irin waɗannan mutane suka samu wani
You mean he's bitter because an ba shi appointment?
Akwai factors da yawa. One of the factors is that he's bitter because an karɓi appointment shi, bai je 8 years ba, 4 years kawai eh. That's one.
Ba shi kawai ke cikin party ba.
Ba shi kawai ba ne, amma perception shi ai ba shi kadai ba ne. Amma akwai waɗanda su 8 years duka sun run government, shi 4 years kawai ina cikin. Sannan secondly kuma, Frimpong Boateng dai professor, kowa ya san kamar most of the times ya contest ya zama flag bearer NPP, but ka contest ka zama flag bearer party, Bai gwada kamar automatically you are going to be the flag bearer ba. Democracy muke yi, muna practice democracy. Ka sell messaging ka, sannan kuma a je a yi election. In ka win, ka zama muna flag bearer, ka win. Amma at the end of the day, Frimpong Boateng ko 1% of the total vote na bai samu ba. So all these things ga na cikin, ba kuma shi kare ba, ire-iren su suna da yawa. Izan suka samu wani opportunity on media duka inda discuss about the party currently, yanda da su portray party nan, da su level party nan, ina bari mutane outside suna duban party NPP da wani fuska, which is wrong. So shi maganan da shi ya faɗi nan, ya dai faɗi ra'ayin shi ne. Yau ni man na zamnin ga na faɗi ma NPP is not a fake political.
Akwai wanda ya ce all of these things da ke tafiya cikin NPP, it's because of the Akufo-Addo's handling of ministerial appointments, da yanda ya bar wasu suka feel like without without them they are untouchable and all that.
They are Kagan batun former President Akufo-Addo, batun reshuffle da sauransu, mu duka muna complain about that. Why? Because
Do you agree that ya cost party kuna a lot?
Akufo-Addo ya cost party mu a lot? Ah, ban agree. Abin da yasa ban agree Akufo-Addo ya cost party mu a lot, Akufo-Addo works on loyalty, abin da maybe most of our party members ba su understand kenan. In ka zama kai tunani, Akufo-Addo before ya zama president, before ma ya zama presidential candidate, ya go through a lot.
Na
Wayanda lokacin da yake go through nan zo suka Mara mai baya.
Suka mara mai baya.
So Akufo-Addo yau ya samu bai iyar waɗannan mutane.
So it was all about him, not about The party and the cat and the party.
the country.
It's not those people that supported him are people from the party.
Yeah, it could also be the country.
Yes, those people are from the party. Those people are also Ghanaians. We cannot do away with that.
Even though he needed to do reshuffling to make sure that, okay, you are not performing. Ka zo kai one year kai wuce. So because of the loyalty, now barka wurin. Even though your party, in the case of Ken Ofori-Atta, there was an instance where your party people, MPs in parliament, 99%, 99 of them,
At the end at the Those MPs, those MPs da suka zo suka fito suka yi menene press conference kaza kaza na, who are these people?
They felt they were
Yanzu haka jiya,
they felt they've been neglected by the government.
By the government.
Some of them were in there who felt like they could do better what Ken Ofori-Atta was doing.
So it means they are also In ka duba, Who are the first thing, first question, who are these people? In ka duba su wayannan mutane na, it means su kuma ba suna yi magana fa da bane, an neglect su. Wanda ke wurin nan, they can do better than the person, amma at the end of the day an neglect su.
Neglection could only be one of the reasons.
One of the reasons.
Maybe at that time mutanen Ghana duka na kira Ken Ofori-Atta nan, fite shi, fite shi, aka kiya. So they felt that one guy even party may unpopular like we are seeing now. So
Our party is not unpopular.
It is not.
NPP is not unpopular. And issues in the muke go through currently we are going to sail through because it's normal in any practical democracy.
Nah. Losing Election by 1.7 million, you still think that your party is not
Somebody lost, somebody lost by 1 million votes.
That 1.7 million is more than 1 million.
Look, I'm telling you, somebody lost election by 1 million votes is currently the president of Ghana with an overwhelming majority in parliament.
1.7 is almost twice.
Twice.
One the 1 million.
Izan aka kawo figure 1.7 million na, in aka kawo ma figure losing 1 million na, any person that they go through those two figures na, he will tell you that the person who lost 1 million will be difficult for him to come back.
How?
Yes.
If it will be difficult for him to come back, 1.7.
But Today is back. Instances now is two different instances.
Okay, you are talking about before you also lost by 1.7.
Seven.
Kowa ya ce 1 million will be difficult to come back.
How When is he going to even deficit of 1 million votes?
But 2020 election, I mean, gave us a different picture.
Same as 2028 is going to give us a different Last week, I'm 100% sure.
So you are sure the NPP is going to
Last week, na faɗi ma wani magana kama. Every election has its own 2028 election Is going to be a different dynamic.
dynamics. Okay.
Ka yi wani magana ka ce Dominic Nitiwul, former defense minister, ya ce 2028.
It will be catastrophic for the NPP if you lose.
Why?
Why? Because, I mean, you've just lost 1.7.
We cannot gamble No, maganan da ya faru, we cannot gamble with a first time mai candidate.
So you are losing it. No.
Kaga maganan da yake faɗi wanga, muna da mu internal contest. Akwai other candidates da su campaign su ne. Bawumia, Dr. Mahmud Bawumia ya lose by 1.7 million. 2028 with Dr. Bawumia, ba mu ya mu win election. But in su suka zo aka elect su as a candidate in 2028, they can win the election. Ka understand? So ina bar su understand, in da ka duba historical fact about Ghana, first time Candidate duka ina suffer.
Candidates. Mahama didn't suffer in
Mahama is not the first time candidate.
He is.
Mahama in 2012 contested as president.
2012.
Oh.
As a president who never contested before.
Is Rawlings in 92. Ina zuwa, ina zuwa, ina
President da bai taba contest. We are talking about contest.
I'm coming. Ina zuwa.
No, we are talking about contest. If we say Nazwa, if we say wani candidate ne, candidate ne because zai shiga cikin contest.
No.
John Mahama in 2012, that was his first time contesting as the flag bearer of the NDC.
That's content. In context, John Mahama is the president of Ghana.
But in contesting, John Mahama contested for the first time in 2012.
Politics.
That's a fact.
Malam Fari, Malam Fari, in politics, muna da incumbency advantage.
Wannan fact ne. Now, Advantage, yes.
In 2012, that incumbency advantage all in a circle with President John Dramani Mahama as the candidate of the NDC. In 92, Rawlings, 92 muka fara democracy. Even though the mun practice democracy a yi coup, mu practice them a yi coup, amma 90 current democracy mun ga 92 ne. President Rawlings as the first candidate of the NDC. But at that time na, shi no ne head of state from mu ce military rule. Yanzu Can understand?
I agree. I agree with that.
That's my That's my argument.
I agree. There was Incumbency advantage.
My argument.
But I also want you to agree with the point that he contested for the first time in 2012.
For that one, it's a fact. First, because that's the first time picture she did appear on the ballot.
Yes. So in the case of Bawumia and the others, We are not talking about incumbency advantage.
So in this Kennedy others. Advantage.
We are talking about contest.
And Contest.
Yaushe, I mean, me shi ya taba contest?
Contest.
Me shi ya taba contest ko me shi bai taba contest ba?
Kuma kaga Ghanaians.
That's what we are talking about. So mu saya kan wurin. Ban so mu kawo incumbency wurin.
Kaga Ghanaians, Ghanaians, wannan picture shi suka fi gani kan ballot paper.
Shine Bawumia.
Sun fi ma ba shi advantage more because John Dramani Mahama and Dr. Mahamudu Bawumia, in ka duba John Dramani Mahama, picture shi ya appear on 20 in 2012, 16, in 2020, in 2024, John Mahama is picture John Mahama is already familiar on the ballot paper.
In 2016. He's more popular.
Popular. Look, in 2024, inda ba Dr.
Than Bawumia.
Mahamudu Bawumia bane, da NPP I don't think Ya yi muna very easy mu samu communicators na da su ta fitowa masu na magana.
Da ba ku samu 41%.
Da abin da mu 41 ga da ba easy ba mu samu 41. Amma ka gan Dr. Mahamudu Bawumia along the line economic hardship mu, yanda aka criticize mu to an extent, parliament ma government business ya zo ya stand still, ba push government business, amma yet still mun samu 41% of Ghanaians da suka believe in Dr. Mahamudu Bawumia. 41% of Ghanaians sun believe in Dr. Mahamudu Bawumia along the all the noise da menene menene, mun samu 41%. So mu NPP muna da strong belief kama in dai muka koma muka repeat Dr. Mahamudu Bawumia as our candidate 2020 28, NDC are bringing a new face, a new face. That's our own analysis mu. Kuma wannan na we leave it to the juries out there, the Ghanaians su yi me su da su judge. But to us, our own perception, our own analysis, and it's going to work for us. Bawumia is zama muna flag bearer.
An NDC person will also have this belief. Come on. Mahama be Coming for the first time in 2012 was able to win against Akufo-Addo, who was on the ballot in 2008.
Wannan dai ba
So it is likely that they can also win with someone who is coming for the first time.
Okay, that's good. Su kuma issue su kenan. When we are done.
You are not worried about it?
No. for now.
The fact that I mean, ku duka ku biyu na tarihin ku daban ne. Akwai na NDC na da tarihi.
Su kuma suna da nasu.
Kamar mun kawo wani for the first time ya zo ya ci 2012. Ku ba ku taba kawo wani for the first time ya zo ya ci ba. She kun repeat, kun repeat, kun repeat, kun repeat, kuma shi ya ci.
That is where That is where history NPP yake favor Dr. Mahamudu Bawumia against all the four candidates in the two.
Akufo-Addo so nawa ya zo?
Akufo-Addo ya zo 2028, 208.
208, 12, 16.
Ya lose. Ya zo 12, ya lose.
So three times.
16, ya win. Kufuor ya zo 96.
Twice.
Ya lose. 2000, ya win. Ka understand? Kuma mu muna da wani analysis da muke yi. 96, Kufuor da wa suka je?
Kufuor da Rawlings.
2000, wa Rawlings ya ba?
The Great Alliance. If I
2000, wa Rawlings ya hand over power ya ba? Ba Kufuor ba? 2008, Akufo-Addo da wa suka je? Ba Atta Mills ba? Kufuor ya doki 2000, Kufuor da Atta Mills suka je.
Suka je 2004, Kufuor da Atta Mills.
Mills. 2008 wa Ya ba Atta Mills.
2008, Kufuor ya hand power ya ba.
Haka nan kuma na John Mahama da Akufo-Addo sun je 2012, 2016, John Mahama ya me ya hand over ya bashi.
So whoever ya contest the sitting president.
2024, Akufo-Addo ya hand over ya ba wa ya ba John Mahama.
John Mahama.
2028, insha Allah, John Mahama ya hand over ya ba wa Dr. Mahamudu Bawumia.
All right, Ajiya, Ajiya shigo.
Dariya na ga ya kama da na wanda sunan shi.
Ajiya, Ajiya shigo. Good analysis there.
Oh.
Shigo, Ajiya.
Ya manta da wani abu. Ya manta da wani Tuna mai.
Tuna mai, tuna mai.
Na yi irin dariyan ya sunan shi. Assemblyman ne na Sise. Haka yake dariya, abu ya bashi dariya haka ne.
Babu Sise, muna gaida kai.
Muna gaida shi.
Da safin ga.
Malam Fari.
Na'am.
Ni I'm not, ban zama wani da na yi fan of inda wada da cikin zafi in ta mai dariya ba. Domin zafi shi yakan fita wani unguwa ya zo wani unguwa. The world rotates. What goes round comes around. Ka understand ko? Shi sa yau ka gan kanka in the cold side, tomorrow you see yourself in the hot side. So wannan shi lamarin Allah ne. Shi sa ni so da yawa ina faɗi kan dandalin ga kullum da wasu dandalin da nake zama kai kaman amma anasa amma mo hoi enyen kunyasoa ɛna mmerɛ yɛni nka so. Ka understand?
No.
Aha. Governance ba aza kujera bane kamar yadda wani ya zo yana aza kujera yana yawo da shi nan bane. A'a. Governance is about leadership, good leadership, quality leadership. Kagan maganganun da ya zama nan gayi da yawa, wai an hand over an ba Kufuor, aka Kufuor hand over ya ba Atta Mills, Atta Mills ya hand over ya ba John Mahama, John Mahama ya hand over ya ba Akufo-Addo, Akufo-Addo ya hand over ya ba John Mahama back, ya sa an hand over ba ya sunan shi Kufuor, wanga Bawumia 2028. Amma sunan suke ce kamar inda da election ce kamar 8 years is okay. 8 years ya bata wannan bai kawo calculation 8 years na kamar Ghanaians sun baka dama for 8 years, suka gan ƙoƙarin ka bai da kyau sai su cire ka, ko ka yi ƙoƙari ma an cire ka aje. Bai kawo wannan ba. Yanzu da ba su ji kamar abin nan 8 8 years ake yin kuma ba su yin wannan gaddama.
8 8 Suka yi wannan bai favor.
Bai favor su. To wannan kuma ne zai kawo musu downfall. Duba ni kowa suka je suka ciro suka kawo makansu ne, saboda yan Ghana suna duban kowane gidan da gina foundation ake farawa sannan a je lintel. She yau NPP na gaya ma yan Ghana kamar wotɔ asase na wobɛsi a bɔ so ansa na woasi fam. Ɛdan a yɛkɔ bɔ soro ansa na yɛabɛsi fam no, ɛyɛ dan papa. No wonder, no wonder da Akufo-Addo ya zama ya ce ya yi cathedral, rami ya gina, rami anuma amina donko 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 ya gina babban kuɗi. Yau ya zama in swimming pool ne, in fish pond ne, in ya sunan shi mosquito pond ne, wallahu alam da ya bar muna. No wonder ideas da ke kansu kenan. They build from the roofing. That is the party NPP for you. And you think Ghanaians will sit down and watch you build your house from the roofing and come to them and tell them, "Now come, come and be our pillars here to support the pillars to build the house"?
Are you dreaming? Ghanaians are watching you. Secondly, yana ce kaman Bawumia da suka kawo shi 2020, 2024, saboda fuskan shi ya appear kan Ghanaians a suna consider wanda ya fuskan shi ya appear kan, ya sunan shi, ballot paper. Wannan maganar nan su bari wo. Ghanaians are wide awake yanzu o. We'll just not be seeing your face on the paper just because of that. Then we go and vote for you.
He's talking about exposure, like Popularity, popularity.
Exposure like what?
Yeah.
Akufo-Addo was the most popular. He was about to be the Awolowo of Ghana politics.
Oh, what?
Awolowo.
What does it mean? Yeah, man. No.
Ba ka read book Awolowo of Nigeria.
Another term, Awolowo.
Ba ka read the Awolowo of Nigeria, Awolowo ba.
Ah, ni bai read wannan.
Akwai wani politician da ka read, ka ce ka duke da buga Awolowo
Kamar ne Mugabe ko?
Eh, kamar Mugabe.
Ah, okay.
Cikin opposition.
Ce Mugabe, Mugabe ne.
Mugabe politicians in garin ga ba popular da Akufo-Addo bai yi ba. Yanim no tete. Na momo bai yɛ den. Turuka pɔtɔ. You think Ghanaians will continue to say because wayɛ popular yɛahunu saa nti no ɛsɛ sɛ yɛto aba ma no? Dabi. Sese Ghanaians ɔmo nto aba saa biom. Ba wanda zai tolerate wannan. Ba popularity nka bane. In dai don popularity ne, duba. John Mahama have a good name from the house, kan baban shi da komi. Ya je election one term, Ghanaians suka sauke shi, suka aje, suka kawo Akufo-Addo. In popularity ne, Akufo-Addo ya fi John Mahama popularity ne? Bai fi shi popularity ba. Shi da shi sun zama cikin parliament. John Mahama ya zama, ya sunan shi, minister of state before, kamar yadda Akufo-Addo ya zama. Is it popularity? No. Sai Ghanaians na expect kamar there is something better in Akufo-Addo idan suka kawo shi ya zo yi musu, only to see him, saboda loyalty. That is what he said, because of loyalty of Akufo-Addo, his family, his relatives, his friends. So she zo ya ajiye su, ya yi musu loyal, ya bi loyalty, suka destroy muna kasan ga bubuja, suka bata muna komi, suka bar yunwa ya ji bayin Allah cikin kasan ga because of loyalty. Ka tambaye shi one question kama, so it was just because of him? He couldn't answer. He couldn't answer that. Yes, Akufo-Addo ya govern kasan ga for him himself, because shi ya gaji in political arena, shi ya gaji in political discourse, she waɗansu suka taimake shi sa inda aka ba shi kasan nan, she doki ya award waɗannan mutane da shi. In ba ka na ba, da gana ga mutanen party shi ba su ce mishi kamar finance minister mun ga shi ke duban yunwan yan kasa, shi ke duban koshinsu, yanda yake yi na mutane na ramewa, mutane na kuka, mutane na jin yunwa, bari mu sake shi. Ya ce parts ba mu sake shi. To da sanda suka ce bai da lafiya, a bari ya je ya yi jinya. Amma yau inda ya ci ya sha jinin mu ya kare, ya zama muna scorpion, ya bite mu, ya zama muna Scorpion.
Ya zama me?
Ya zama muna scorpion, ya bite mu ya kare, ya kuma zama muna, ya sunan shi, ya suke kira mutane, vampire, ya sha jinin mu ya kare. Shi yanzu ciwo shi ya tashi, da ya sauka shi ya wuce America, wai da shi ya zama wurin da ya yi jinya. Yau cikin jinya yake daga cells nan da aka kulle shi nan, hospital kenan. Inda yake na hospital ne. You see, so when the fundamentals are wrong, the exchange rate will expose you now. Shi kenan, when you lie, when you cheat on your people, when you maltreated your country people and govern them and rule them rudely, God will expose you at America. ISIS will arrest you there. Whether you are sick or not, ISIS will arrest you and jail and lock you up. Ezo zama kasa da Ghana ga yake Ken Ofori-Atta da an ya kulle shi for so long haka. Ba kulle shi haka nan. Domin me? Mun samu MPs da za su je su cire tumbin su, su zama kasa, su ce ba su yarda a bar shi daga BNI, an sake shi, ko ba haka nan ba? Su je wurin nan, su je su zama.
All right.
They should go there. I want to see the NPP, their party people, their MPs. They should go to America and go and stage that kind of demonstration over there that they shouldn't arrest him. Like they will see Pepe. So, my brother, let me tell you, Ghanaians are not, excuse my language to say, fools. We don't see your popularity and just vote for you. No.
This time, we'll check you from day one of your political
You look at your political records.
Yes, your political records, your political journey, how you march with us in this country. We'll see whether you march with us with left, left legs or left and right. We'll see it. We'll check you based on that before you march with us with left, left legs or it was left and right legs.
Whether you
Whether you entered. Charlie, bari ai zafi o. Bawumia, bring him, bring him, and you see your disgrace in 20 20 with left, left legs or Agu agu.
Hausa Whether you match us Agu agu ko.
Mun gani. You see your disgrace in 2028. Be it whoever.
Salama Swala wai wai the trotro drivers are very wicked.
Ghanaians are very
Ta ce great show always. Thank you very much, Salamat. Jagus from Nsawam, wai it's Ken time, so we are all connected. Finally, the USA has blocked visa application for Ghana, and I always say if the foreign minister of Ghana always put his mouth with actions the Americans take with other countries, like arresting Venezuela president, in which a whole Ghana foreign minister boldly came out and said he condemned the action taken by President Donald Trump. So I'm not also surprised about the decision the USA has also taken. We'll come to this issue briefly. We assalamu alaikum, malam. I am Bayi Enyas talking from Alhaji Tabura. I'm very happy about the topic you are discussing, especially Medina to Nima. Thank you very much. I'm praying for you that you become the president of Ghana. Allah, Allah, Allah. We followed by the woman, vice president.
Vice,
Abi, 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 Abi. You want Sakura to become an MP, president again? He's Sakura. Oh.
Oh, Aji.
You are not Sakura.
Ajiya.
You have hair. You have hair.
Ah, diga gashi.
Eh, akwai gashi. Your own is change the noise face, change the noise way.
Me kenan?
A pempe.
Izo kotokoli kuma kotokoli ci.
Eh, nanga ba gashi, nanga akwai gashi. Ofasi miji nake ne mai shi haka da wai nanga kanka ba nga ba gashi, nanga akwai gashi. Change the noise face.
Wai gani ba.
Change the noise way kenan. Ke ba Sakura ba, you be a president, you be a president.
Ebi no ɔte hɔ na ɔte hɔ ɛnɛ asɛ ɔba no ɔba ne ba mi fi no. Alright, so mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji, that's Anyas by Anyas from Alhaji Tabura. Sam Samari, Sam Samri ko Samari ne. Well, good morning, Malam Fari. This is Bilal. Bilal, ina gaida kai. One of our very, very, very ardent viewers. I'm sending you my warm greetings this morning and keep up the good work. NDC all the way. I'm currently in Kumasi now, lost my grandmother. Oh, Ajia Yahya yesterday.
Oh. Oh.
Oh, Allah jikanta.
Allah jikanta, Allah sa ta huta, Allah ba ta aljanna.
Amin, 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 amin. Rashin mu duka ne. Yeah. Muhammad Alhassan wai this is terrible and we must stop it from affecting everyone. Muhammad Alhassan na batun yanda 'yan turo-turo ke tucen mutane nan ƙasar Ghana. Kai ma kai ka turo naka sako 0553 683010. Wai Akufo-Addo caused all of this mess for the NPP for allowing some people to feel too big as ministers who are untouchable. The issue I one Salamat Swala ta turo wan kuma. Yusuf Imran, wai the NPP rep is solid and I like his submission. This one is for you. Malama Rumaisha, we tell Malama Rumaisha Kolafia, we tell Ajia Bawumia will come whether they like it or not. Tanko Kamil, we tell the NPP rep he should keep it up. He's very good at what he's doing. I'm really impressed with his submission. Na sama mutanen ka NPP wai sun ji daɗin ka, sun ji daɗin yadda kake Musu aiki.
To ya za su ji daɗi na?
Wai salam, my brother. This is Aisha from Abeka. Please, I want you to tell Ajia that we ga miki you are just exaggerating.
The thing is not like that.
Yo, daddy.
We it's a work in hand.
Yo.
And if His Excellency Mahama is in power, he should just continue what Nana Addo left.
What is Nana Addo left? Is it the cathedral hall?
She's just trying to say it's work in progress.
Oh.
But I think Shugaban kasa John Dramani Mahama bai ce bai continue cathedral ba.
Is it the cathedral hall?
The last time I heard him talk about it, ya ce it's a good thing, but maybe in ko ya continue, ya consider relocation, relocating it to somewhere. I think he said that.
Nana Obubu Adan.
Yeah, he said he said that.
Bayan ya kakara ɗakunan da shi bai ya gina irin su ba.
Yeah, so I turn that place into another. There is the visa restriction from the US, and some people are blaming the foreign minister. What's your take on that?
Before that, Madam Farida, submission One minute.
Kana son ka yi wani rebuttal? All right.
Ba rebuttal ba ne. Muna ya kamata sometimes mu clarify waɗansu Perspective.
Your perspective.
Your perspective, that is your
Yeah, all right.
Ta yi magana batun wai Ghanaians suna ba da 880 years suke ba kowane party, kowane government.
Ban ce haka nan ba. That's not what I mean. Na ce yanzu ba ku kaddaman 8 years, 8 years kuma.
Ina zuwa, ina zuwa, ina Ina zuwa.
Yanzu kun bar wannan gaddama.
NPP ni, I have never, ko so guda ban san yaushe NPP ya doki batun campaign 8 years e ba kan shi ba, because constitutionally mun san kamar kowane government 4 years kawai aka ba shi. Sannan batun wai Akufo-Addo na dokan kujera ina yawo da shi, currently president mu ina yawo da kujeran shi, ba president ma ba, mun samu Cocoa Board CEO, Honorable Randy Abbey. Cocoa Board.
Mama na yawo da kujera.
Eh, su ba suka gani.
Shi eh.
Ku kada kuke gani.
Kaman Randy Abbey CEO, ba president.
Ba mama ba.
CEO Cocoa Board.
Ya si Ya si ka ba ruwan
Ya ko a kin zauna ki maganganu wani aka wani court.
Ah, Ni na
Magana nake faɗi wanga fact ne.
Aja, aja, allow him, allow.
Ni na ba forge ba,
Fact ne.
Allow.
forge.
Fact ne.
Bari ma viewers.
Iza ya kai ni court, ai dai kai ni court for defamation ni.
Eh.
Ni ma na kawo evidence na.
Yo.
Cocoa Board CEO Randy Abbey yana yawo da kujeran shi ne. So iza Eh, guda a kawo.
Ana sa cikin lori guda. A kawo.
CEO ma kenan, ba president.
Ni ban gani ba.
Eh, ni na gani.
Su kada ke gani, shi kada suke da eagle eye.
Ni ni na gani. Mu e kai ni court na gwada kawo video na.
Okay, ni dai baka gwada min evidence.
Eh.
Eh, bai gwada maka.
Ina son
Eh, kaka damu.
Kai dai bai gwada maka. Tura mai yanzu bai buga
For the sake of my
Kaka damu. In ka ka bari in da ta magana ni na send ma video na.
Tura mai ya buga Last na aiko maka abin ga pajamas abin ga.
The fact that yana zamne kan kujera mai kyau cikin gona doesn't mean ya transport kujera mai
A ni na ka batun malam fa na kawo wani batun zama kujera fari.
To na ga wani na ga wani video da ke no na zuwa na zuwa saman ku fira muke.
Na gan na yi
Na ga wani video da ke kan social media ana gwada cewa kujera mai kyau haka ne bai kamace a gan shi cikin gonan koko ba. It means
I'm telling you the fact, kama that's three different three ina zuwa.
It doesn't mean ya na Akufo-Addo na mun ga ana sa cikin lori ne a kawo.
Three different occasions duka. Three different
Isa kana gwada kamar inda ya je nan, wannan gari inda yake cikin wannan gonan ba wanda zai yi craft kujera mai kyau ya kawo mai wurin ne zama.
Ajiye, allow, allow, allow.
Sai dai ya fito da shi office.
Ba wani, ba wani. Three kin ce ya differ ya kai ni court ki ba da kai ni.
You people, You people.
Three different occasions.
Ajiye, allow, Allow.
Ba wani.
Na ba da
Sannan je kina batun ya sunan shi popularity, batun popularity, sunan kirki.
No.
Alhamdulillah, Dr. Mahamudu Bawumia.
Wayo Allah.
That's the first thing that me I'm very proud supporting NPP and supporting Dr.
Why? Why? Why?
Mahamudu Bawumia.
Why?
Dr. Mahamudu Bawumia, ko ya da politicians da su taru su criticize shi, they will never mention or tag him as a corrupt politician.
Ko?
That's one. No matter how you manage to tag him or label him with corruption, even your own people will come out to wash him. Bawumia is not a corrupt politician.
Who's Who's own people?
Abin da ni
Wayan NDC.
Wa ya gaya maka?
Ni yau abin da na yi very proud ni ke support Mahmudu, Dr.
That's your
Mahamudu Bawumia kenan. It's not corrupt. Bawumia bai cin kuɗin wani, Bawumia bai karɓan bribe lori ko bribe kuɗi. Dr. Mahamudu Bawumia, that's it. Mahmudu Bawumia, Dr.
Kuka gani ya jump dai.
Mahamudu Bawumia bai cin percentage da sai magari jirgin sama a ce a 3% ko 1% na Dr.
Ba to Akufo-Addo ke
Mahamudu Bawumia.
She me abuwa.
Dr. Mahamudu Bawumia tun da yake Dr.
Finance minister
Alhaji Mahamudu Bawumia, tun da yake as politician, sunan shi bai taba zuwa front page international newspaper da batun corruption ba. So in dai batun good name ni as politician, Dr.
Forget about that. Forget about that one.
Mahamudu Bawumia is number one.
Good name shi ne je da shi na kana ipe. The good name shi ne je akana ipe.
Number one.
Akana ipe.
Honorable Mr. Malam Fari, Batun visa da kake faɗi wanga.
Honorable Mr. Malam Fari. Ya yi Official zalla.
Batun visa da kake faɗi wanga, ya sunan shi, na gan comment wani wai foreign minister ina
Ina so mu yi wannan shi mu kare.
Ina intervene batun Venezuela da sau. Kaga ya kamata mu duka mu understand kamar each political party na da ideology shi. Yau kamar mu NPP akan ganga, ideology mu is different from NDC. Kaga NDC, they were born out of me socialism.
Na.
Kuma kagan Venezuela government na socialist party ne.
socialist,
Kamar akwai su suna nan daban-daban daban-daban, kamar Russia kan ga socialist ne. So yau abin da yake ya taba Venezuela duka ya taba government NDC, because su duka ideology su guda, party su guda. But in batun diplomacy ya zo ciki, ya kamata Ministry of Foreign Affairs ko Minister of Foreign Affairs, irin issue akan ga international related issues, muna gan other countries da su suna stay away with that, saboda kari innocent people gari nan su da at the end of the day su da su zo abin nan su dai affect. So irin issues haka, batun Venezuela, batun Israel da Palestine, yau haka ni ina zamanin ga ina da strong belief kuma ina support Palestine against Israel religiously. Amma politically, ni party na su da ya sunan shi, yau Republicans da NPP su duka party guda ne, ideology guda ne. In da zo political field, I will choose to stay away discussing Palestine da Israel, because manyan zama wallahi saboda political ideology na in support Israel against Palestine. So I will choose to stay away from discussing those issues. These are the same thing da ya kamata foreign minister mu wanga stay away. Yau 75 countries aka banned Ghana. Kaga wani garin da bai kamace a ce ma ana compare shi da Ghana ba, mun fi su komi, wayewa da komi, amma an ban Ghana a kuma kara waɗannan mutane. Akwai waɗanda yanzu aka application suna embassy for business purpose, akwai waɗansu for school. Wani ba wai da je saboda hustling ba ne, business ne. Wani da shi school, all the same na saboda interference in government ya affect mu. So along the line na ya kamata Ministry of Foreign Affairs e duba the way yanda zai ta intervene cikin irin international issues nga. Kaga yau muka duba wani abu, NPP muna ce we have the men and we have the women. Former predecessor shi, ya sunan shi, foreign affairs minister predecessor shi, Honorable Shirley Botchwey, yau ita ne Commonwealth secretary duniya duka. She was a former foreign minister.
Ana ta tafa.
Ina zuwa.
Hey, cool.
Where is Hanna Tetteh now? Where is Hanna Tetteh now? We are talking about Commonwealth secretary.
Hanna Tetteh da ta bari foreign ministry, wani position ta samu?
What? Fari mana.
Bari sa wannan.
Wait, ah.
Bari sa wannan Wani point
Wait, I'm making my point. If you have your point, jot it down. I'm making my point.
Okay, Let me give you the names of some of the countries. It's interesting. The affected countries span multiple regions, including Africa, Asia, Europe, and the Caribbean, including Ghana, Nigeria, Somalia, Russia, Afghanistan, Brazil, Egypt, Iran, Iraq, Thailand, Yemen. So these are some of the countries that aka Block.
11.
But there's a wasika da ya fito office in foreign ministry and of course Ambassador Ghana to the US, Emmanuel Victor Smith, when they clarify, ya haskaka maganan that the United States temporary suspension of immigrant visa, mu ji da kyau, immigrant visa processing does not apply to non-immigrant visas for Ghanaians, including those for business and tourism.
US. visa
Can't mention about business, that's why I'm saying this. So it is just for immigrants, like maybe when they live to Ghana, ya zo ya zamna America na tsawon lokaci, su aka ban. Amma me shi dai fita ya je tourism, ya je yi business ne, su bai taɓa su.
So Malam Fari, Malam Fari, yanzu akan ga this statement is coming is coming from
Suke read, who read kenan?
The ambassador, Ghana's ambassador to the US, Emmanuel Victor Smith.
ambassador to US. Okay, kaga wangan ga is timely saboda waɗanda su Da su je su apply for visa, business, kaga tashi hankali ya zo. So yanda ya fito da shi na ya clarify ban bai
So it does not affect the B1, B1, B2 visas. Bai affect.
So Immigrant nan yanzu akan ganga, ka san mutane da yawa kuma batun lamarin da a duba World Cup. I don't know if maybe ban
It will not affect World Cup na ya fall under tourism category. Ya fall under tourism.
So bai affect su. Bai affect su. To yanzu mutane nawa in da ka tambaya mutane da ke apply for visa America su je su saura, most of them na suna apply for tourism visa ne. Da yawan su suna apply for tourism visa ne. Last time da na check, because I don't know, wani ke faɗi min wa America ka shiga da visa ba kai ka ci kamar magani yanda mutane ke zuwa su je su seek asylum ba I don't know, amma majority kaga me shi ya samu visa ka tourism visa ne, wani ma business visa nan no suke samu.
Visa,
So in dai bai affect wannan dai, so far so good, but Ministry of Foreign Affairs ya kamata su san yadda za su yi ta intervene cikin international issues.
Ka mu zo muna ba mutane haushi.
I can understand. Maybe abin ganganga ba mu yi komi ba.
Maybe an dai kara musu.
Don bai yiwuwa Ce wai Ghana, Afghanistan, amma kaga don haushin su Iran, su Russia, don Russia na cikin Iran na saboda haushin su.
Because Ƙasashen da aka bubuga nan da ƙasashe da suke da issues with America.
America ne she mu ba mu da issue da America, amma saboda muna intervene cikin irin wani mu condemn su, mu fito da kaza, haushin shi Trump zai zo sa. Amma all the way dai mu dai muna addu'a dai Allah ya sa dai kasan mu ya zauna lafiya. Kuma Allah ya sa kowa ya ci amfanin gwamnati, saboda yau gwamnati kaya kai ƙoƙari ma cikin gwamnati, wanda ke zagin gwamnati ma shi zai ci amfanin gwamnati. Shi yasa ni dai Submission na kenan.
Alright, Ajiya. Ajiya.
Ka gani inda brother na ya fara maganganun batun maganganun ga yayi batun Palestine da Israel. Shi ya gwada shi position shi yana yin wannan religiously ne, ko ba kana ba? To batun Donald Trump da Venezuelan president na, was it religious or it was about
Politics.
Is politics.
So me yasa aka to, wanga a sunan shi foreign minister mu politician ne ko wasu?
In kin ji magana na, na ce kowane political party ina da ideology.
So ideology mu
Government ga socialist government ne. Russia is also a socialist, Venezuela is also a socialist government.
So ya baka mamaki kaman ba domin ya ce kaman ya samu mutum ya yi abun bai da kyau kana faɗi mai, ko ya yi abu yana da kyau kana yabi, fine. Ni view na daban, view foreign minister mu daban. Maybe shi to shi na gan kaman no, America ya je kama president Venezuela nan ba daidai ba ne ba shi ba. Kuma Trump mutum ne.
So between Venezuela da America, wani ciki Ghana ke need?
Eh, ka gani magana da muke Magana da muke yin ga, na understand shi, na understand shi, amma ina so ya gane kaman for all he knows now, maybe ba idea government ba ne, idea shi foreign minister ne, Ra'ayin shi ne o.
Because point da shi yake make. Shi ra'ayin shi. As foreign minister.
Ya je yi wannan magana, ka understand ko? So ba laifin government nan da ya zama socialist nan ba ne, no. Ka ji John Mahama ya yi batun shi?
No.
John Mahama bai yi batun wannan magana ba.
Maybe su kuma sun doke shi kamar duk da dai foreign minister kenan magana da yayi, position
Na sani. Mafarin yasa maganar da ya yi nan, ina son clarify mai ne kaman kar ya zama kaman NDC as a party ko government ya putun shi.
Okay, kamar yadda shi ya put Alright.
Amma ya zama ra'ayin shi Honorable Okudzeto ne, number one.
shi foreign minister.
Number two, kamar yadda ya bada advice, ku duka kuka bada advice kamar ya kamaci mu ja jikinmu.
Yandi ya fi Yandi ya fi asem.
Yandi ya fi asem. Tun da ma haka baban mu, kakan mu ya ba mu advice sai
Wannan ma shi makwabtan mun gano ne, Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Yandi ya fi asem.
Su da wani abu ya fashe wurin ya shigo nan.
I think that one nan dai is a good advice. In dai bai ganin mu ba, why not? Me yasa da ja doko?
Because me for once, I think it's sometimes unnecessary for us to be
Is it a problem? meddling maganganun mutane, domin mu muna da wani tension.
meddling into, because yana kawo unnecessary wani tension, Attention. No.
Mu muna da problem mu.
Eh, dewa.
Mu gane ga muna da problem mu.
Dewa, dewa.
Da yawa. Yawan da muke faɗi haka nan yanzu muna neman su sake muna.
Because yanzu ga maybe ba batun Venezuela na mai bar America wanga sanction ga suka kawo ba.
Wanga restriction ya zo ba, ya zo ba, Yes.
But you see, because minister ya fito ya zo ya yi magana nan, he is in opposition. He will definitely say that saboda saboda maganar
Ita dai capitalize kenan. Ka gani shi yasa yanzu ga nake gani kaman ka gani kuma America da suka kawo wannan restriction nan, ko kuma wannan abu suka zo suka ji sanction nan suka kawo, by all means sun gwada in details why suka sanction. Ina son tabe shi a political party na
I think that the reasons are here.
Shi bai read ba o, ba su read wannan ba ma suka tashi su ce mu yayin diska mu ba mu read, ku kuke read har until minister abin ga wanga ambassador mu yazo ya faɗi abin da ya sa.
Weba, let me read it. According to the U.S. State Department, the suspension takes effect on January 21st and will remain in force indefinitely while consular officers review visa screening procedures under the long-standing public charge rules. Ya ce wai the review aims to strengthen assessment of whether applicants are likely to become overly dependent on US. So duka dai waɗanda suke shiga kasan Amurka su zaman su ya jima.
Jima.
In suka je wurin, akwai public welfare systems da suke da shi. For instance, nan kamar National Health Insurance da kaza kaza da su suke cin amfanin shi duka yana kawo nauyi kan public person su.
Insurance, da sauransu. kan kasan public Person su.
Shi yasa ana son a review, a duba ko in su mai shi ya zo ya zamna kasan, maybe ya kamaci ya biya wani abu, ya biya wani haraji, tukunan shi kuma ya benefit from wannan. Ba da ka zo na don an baka visa kaza, shi sa kai kuma kana entitled to benefit from Aha, so that's what they are trying to look at, ya so su regularize shi based on these countries that they
To wannan benefit ne. To wanga duka ma ku ba ku suspect kaman Kenneth Kuntun Kurunkun da visan shi ya mutu ya saura wurin na har ISIS suka je suka kama shi, ga duka ma na cikin ma aka to tono Ku ba ku tunanin wannan?
Aja ya isa. Ya isa.
You don't even think about that.
Me.
Kuntun Kurunku.
One one minute, mu tashi.
Eh?
Mu tashi.
Masha.
Doki naki, doki one minute.
In doki one minute.
Eh, mu tashi.
Bari in doki one minute na ba.
Eh, ba mi wai. Wasu Kenneth Kuntun Kurunku.
Malam Fari. Sai suna shi kenan ai, Kuntun Kurunku. To dan doki one minute na. Da farko ina gaida sarkin Madina Overlord, Alhaji Amadu Baba Saidu, baba na kenan. Sarki, ina kira sunanka gani kasa da ƙoƙarin da ya yi da tara jama'a da shi da kanuwan shi sarauniyar Madina na Hajiya Fati da suka tara mu last week Sunday, mu magajiyoyi suka inaugurate mu. Ubangijin Allah ya riƙa muna, ya riƙa musu, ya riƙa mu ma.
Amin, amin.
Nauyin da aka ɗora muna kan wuyanmu, Allah ya bari ya zama muna light. Allah ya sa ya zama ci gaba ne zai kawo ma al'umman duniya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai kawo muna rarraba da kilin bibi da ƙananan maganganu, saboda inda aka tara mata to wasan kamar an samu ƙura, amma kuran zai tashi ya zama kura mai ƙamshi, ƙura ne na kamar hayaƙi, aroman abinci ne da ya zo ya shiga cikin bakin mutane. Sarkin Daddawa da ya kamanta ni da wanga masayi na magajiyanci na Dandawan Madina duka, na gode mai sosai. Ubangijin Allah ya sa ni da shi kafanmu ya taka inda zai kawo ma Dandawa ci gaba da amfani.
Amin.
His Excellency John Dramani Mahama, ka continue wanga aikin ga yadda ka fara shi, yan Ghana na jin daɗin ga, Allah sa ka iya ka continue haka nan. Amma port, ina gaya maka, with Major General Paul Seidu, na ce maka ka chalk success ka duka, ka maintain muna shi, ka riƙa shi ya yi maka aikin kirki, port ya zama free of stealing and kayan da ke babacewa. Honorable Xavier Sosu, ka ba mu muna shi appointment da dai bari ya kawo mana development cikin Madina da yawa. Na gode.
Ah, Malam Fari.
Na'am.
Aha, before gaisuwa dai, ta yi maganan batun Honorable Ken Ofori-Atta. Ken Ofori-Atta ba ruwa ke jikin shi ba, jini ke jikin shi. Ken Ofori-Atta kuma yau Ghana ga ba prosecuting shi ba, ba kai shi jail ba. Akwai wanne yake ita an jailinta for 10 years, tana America har yau ba maganan ta ce ta zo.
Tana
A'a. Eh, kuma ku je ku doko shi mana.
Ah, Mun doko shi ku samu.
Ku je ku doko shi. Ku kawo shi, ku prosecuting shi, ku jailin shi. But abin da ni dan faɗi muku, ko ya kai one day, one day, whether 10 years, whether 20, whether 100 years, the elephant is coming back to power.
The elephant is
the winning symbol. We shall win to save Ghana.
Mama is the
Hope.
Ba ce hope ba, hope. Oh, kasa a Hausance.
Better Ghana.
Masu kallo, assalamu alaikum.